Sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 5 ga Agustan 2010, gwamnan Kano Ibrahim Shekarau ya fito neman takarar shugaban ƙasa. Shekarau ya ƙaddamar da neman takarar a ƙarƙashin jam'iyyarsa ta ANPP ne a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja. Malam Shekarau shi ne mutum na farko a tarihin Kano da ya ci zaɓen gwamna har sau biyu, kuma ya nemi ANPP ta tsayar da shi takara ne bayan ɗan takararta a zaɓen 2007, Janar Buhari, ya fice daga jam'iyyar zuwa CPC. A ranar 15 ga Janairun 2011 kuma ANPP ta tabbatar da Shekarau a matsayin ɗan takararta. Sai dai gwamna Shekarau bai yi nasara ba a zaɓen da aka gudanar ranar 16 ga Afrilun 2011, domin kuwa a ranar 19 ga Afrilu hukumar zaɓe ta sanar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Goodluck Jonathan a matsayin wanda ya nasara. Mr. Jonathan, wanda shine shugaban da ke kan mulki a lokacin, ya samu ƙuri'a 22,495,187. Muhammadu Buhari na CPC ne ya zo na biyu da ƙuri'a 12,214,853. Sai Nuhu Ribadu na ACN ya zo na uku da ƙuri'a 2,079,151, yayin da shi kuma Shekarau ya zo na huɗu da ƙuri'a 917,000. Sai dai magoya bayan Buhari ba su amince da sakamakon zaɓen ba. Hakan ya ja ɓarkewar rikici tsawon kwanaki 3 a jihohi 12 na arewacin Najeriya. Aƙalla mutane 800 ne suka rasu a yayin wannan yamutsin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.